Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wannan tsari namu, ko kuma ce a cikin wannan aji namu mai suna YouTube Solution Class. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu koya muku yadda dabara, ko kuma ce hanyar da zaka bi wajen, misali, akwai mutane da yawa waɗanda suke son su irin sayi watch hours ɗin nan su dora a channel ɗinsu. Ma'ana, za su kirkiri bidiyo sai su je su bayar a saka musu watch hours, wanda ana sayan watch hours ya danganta da yanayin yanda kake so. Zaka iya sayan guda 100, zaka iya sayan 200, zaka iya sayan 500, zaka iya sayan guda 1000, zaka iya sayan 2000, 4000, duk adadin yadda kake so zaka iya saya. To amma akwai wani kuskure, ko kuma in ce wani ganganci, wanda YouTubers suke yi wajen sayan shi wannan watch hours din, wanda ko da ka saya an ka tura, kamfanin YouTube ba za su karɓi channel ɗinka ba. Saboda haka a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku hanya wacce take simple, wacce idan ka bi ta, insha Allahu kamfanin YouTube za su karɓi channel ɗinka idan ka tura apply. Wanda idan kuma ka ci gaba da bin waccan tsohuwar hanyar, to zai zama da cewa ko da ka kai matakin da kamfanin YouTube za su karɓi channel ɗinka, idan ka tura suna yin review za su gano cewa a wannan bidiyon cheat kai ka samu wannan watch hours ɗin. Saboda haka ba za su karɓi channel ɗinka ba har abada. Kuma in za ka yi ta turawa da wannan watch hours ɗin da kai, to ba za su karɓi channel ɗinka ba. Sai dai kuma akwai wata dabarar wacce ita ma idan kai, ko da a ce ka riga da ka sayi wannan watch hours ɗin, to zai zama da cewa kamfanin YouTube sun karɓi channel ɗinka. Saboda haka a bidiyon nan za mu yi muku bayani akan su waɗannan dabarun guda biyu. Saboda haka hanya ta farko da zaka bi shine, idan ya zama da cewa ka riga da ka sayi wannan watch hours ɗin a channel ɗinka kuma ka tura apply sun ƙi karɓa. To dabara ta farko da zaka yi shine ka tsaya ka yi tunani akan duk wani bidiyo da kake tunanin akwai kayan wasu a ciki, ko kuma duk wani bidiyo da kake tunanin na wasu ne ba naka ba ne, ka ɗauko ka ɗora. To ka je ka nemo waɗannan bidiyoyin duk inda suke ka zakulo, saboda lokacin da muke fara harkar YouTube muka ɗauki bidiyoyin wasu mu zo mu ɗora ba tare da mun san cewar kamfanin YouTube ba sa son haka ba. Mu zo mu ɗora a channel ɗinmu domin muna tunanin cewar za mu samu views ko za mu samu subscribers ko watch hours da wannan bidiyoyin nasu da muka ɗora, wanda kuma finally za mu gano cewar ai kamfanin YouTube ba sa karɓar irin wannan. To amma a daidai wannan lokacin kuma zai zama na cewa mun mance da mun yi amfani da waɗancan bidiyoyin, saboda daga lokacin da muka fahimci cewar kamfanin YouTube ba sa karɓar reuse content, to zai zama na cewa mun kirkiro content namu na kanmu, misali kenan. Saboda ganin ka kirkiro content naka na kanka, zai zama na cewa ka manta da wannan asalin videos din da ka ebo na mutane ka zo ka dora a channel ɗinka, ko kuma kai amfani da su a bidiyon ka, wanda kuma su ne za su ja kamfanin YouTube suke karɓar channel ɗinka, ko kuma ce suna ɗaya daga cikin dalilan da za su sa kamfanin YouTube suke karɓar channel ɗinka. Wanda idan ya zama da cewa ka goge waɗannan bidiyon, ko kuma ce ka gano waɗannan bidiyon, sai ka zo ka goge su. Abu na farko da ya kamata ka fara yi kenan. Bayan ka goge su, abu na gaba da za ka yi kuma shine sai ka zo ka kalli wannan channel ɗin naka, bidiyoyin da suka rage a cikin wannan channel ɗin duka bidiyoyinka ne? In ka tabbatar bidiyoyinka ne, to kar ka tura apply. Ko da lokacin apply yayi, kada ka sake turawa. Kawai ka fara aiki, ka ci gaba da aiki, ka tara aiki. Ko da a ce kana da wannan watch hours ɗin a bidiyon ka, ko kuma in ce a channel ɗinka ka ɗora bidiyoyi waɗanda suke ba su dace a yi amfani da su, ko kuma waɗanda suke dai kawai irin ko ka ɗora watch hours kamfanin YouTube za su gane ka cewar cheat kai ka samu wannan watch hours ɗin. To idan ka fahimci cewar akwai irin waɗannan bidiyoyin a channel ɗinka, ko kuma dama ka san cewar akwai irin waɗannan bidiyoyin a channel ɗinka, to abu na gaba da za ka yi bayan ka gano videos masu matsala a channel ɗinka ka goge, to kawai sai ka zo ka ci gaba da aiki, kai ta yin aiki, kai ta yin aiki, sai ka tara aiki da yawa. Ma'ana ka inganta channel ɗin taka, ko kuma in ce ka sake inganta channel ɗin taka ta yadda in kamfanin YouTube suka yi review suna fara ma za su ga ayyukan ka ne duka. To daga nan kuma kawai kana tura apply, insha Allah za su karɓe ka. Idan zama cewa ka tara ayyuka bayan wancan watch hours ɗin, to kafin ma review ɗin su ya kai ga sun gano waɗannan bidiyon da ka ɗora na wannan watch hours ɗin, to zai zama na cewa sun riga da sun gama review, kawai za su karɓi channel ɗinka insha Allah. Idan kuma ya zama na cewa yanzu ne kake so ka sayi watch hours ɗin, ma'ana baka saya ba, yanzu ne kake so ka ɗora akan bidiyoyinka, to dabarar da za ka yi shine da fari zaka je ka dinga kirkirar bidiyoyi waɗanda suke naka na kanka ne. Dama abin da ake buƙata kenan, ya zama cewa ka kirkiri content naka na kanka. Ka ɗauka yanzu kana irin harkar tech ko labarai haka, to kuma bidiyon da kake kirkira naka ne na kanka, kake kirkirar sa, kake haɗawa, kake ɗora a channel ɗinka, ba na wasu ne kake ɗauka ba. To kaga zaka ke tara aiki kullum, zaka ke ɗora aiki, saboda haka ayyukanka za su ke taruwa. To dabara ta gaba da zaka yi shine zaka kirkiri aiki, ma'ana duk lokacin da kake so ka ɗora watch hours a bidiyon ka, sai ka kirkiri aiki wanda zaka ɗora a channel ɗin taka. To idan ka kirkiri aikin, sai ka zo ka yi duplicating ɗinsa a cikin abar da kake editing. In KineMaster ce kuma wacce ce kake so ka yi amfani da ita, to sai ka zo ka yi duplicating ɗin waɗannan bidiyon, ya zama na cewa ka ninka su sun kai kamar na tsawon awa ɗaya. Ma'ana za ka yi ta ninka su kai in ka yi editing ɗin bidiyon, to ba haka za ka bar shi ba, sai ka zo ka dinga ɗaukar sa kana duplicating ɗinsa, ma'ana kana sake kwafoyi kana duplicating ɗinsa sai ya kai awa guda. Idan ya zama na cewa ya kai wannan awa guda ɗin, sai ka je ka ɗora a channel ɗinka. To kaga dai bidiyon naka ne kai ka kirkire shi, kuma bidiyo ne irin wanda kake a channel ɗinka, ba wai bidiyo ne daban ba. To idan ya zama na cewa ka kirkiri wannan bidiyon, to sai ka je ka saka watch hours ɗinka.
Ka gobe za ka yi bidiyo, jibi za ka yi bidiyo, kuma duk irinsa ne. To nan gaba ma idan za ka daɗa sawa, sai ka daɗa ƙirƙirar irinsa. Kuma idan da dama, ba a so kawai ka ƙirƙiri bidiyon lokaci guda duka guda hudun ka je ka sa, ko kuma in ma guda takwas za ka yi, ma'ana kowanne za ka sa awa 2000, in kuma guda kamar 16 za ka yi, kowanne za ka sa masa awa 500 500, duk wanda dai ka ga dama za ka iya yi. Amma idan da dama ma ka rarraba su, ya zama na cewa sun kasu da yawa, tunda kullum sai ka ɗora bidiyo. Duk ranar da za ka ɗora watch hours ɗinka, sai ka samu sai ka haɗa irin wannan bidiyon wanda naka ne na kanka, kai ka haɗa shi kamar yadda dai kake haɗawa a channel ɗin taka. Idan ka haɗa shi, sai ka zo ka kuma ka yi duplicating ɗinsa. Abin da nake nufi a nan shine ba a so ka ɗauko hoto kawai ka zo ka sa a cikin bidiyo, ma'ana ka haɗa bidiyo da iya hoto kawai, bidiyo baya motsi. To ko da ka tura apply, in kamfanin YouTube suka yi review na waɗannan bidiyon naka, za su gane cewar waɗannan bidiyoyin na cheat ne ka haɗa su, kuma kaga wannan watch hours ɗin ma za su ce na cheat ne ka haɗa shi. Saboda haka ba za su karɓi channel ɗinka ba. Amma idan ya zama cewa aikin ka ne kake kirkira, suke duplicating ɗinsa, to ko da sun zo review, idan suka duba za su ga ai aikin ka ne wannan. Kuma in suka duba za su ga har ƙarshe kai ɗin ne dai, ga kanan bayanin ka ne kai kake nuna wannan abu. To kaga finally za su, kafin ma su zo su kan wannan, tunda kullum kana dora ayyuka, suna duba ayyukan ma, suka ga duka ayyukan ka ne, to sun san cewar aiki ne kake dora a channel ɗinka. Saboda haka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, insha Allah, kana tura apply, za su karɓi channel ɗin. Saboda haka wannan shine bayanin da zamu, ko kuma shine yadda dabarar da zamu koya muku wacce za ku yi amfani da su wajen sayan watch hours idan kuna so ku saya ku dora a channel ɗin. Saboda kada ku bi wancan tsohuwar hanyar kuma ya zama cewa kun sha wahalar banza, kun kashe kuɗin ku a banza, kamfanin YouTube sun ki karɓar channel ɗin. Saboda haka da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Mun gode, sai mun sake kasancewa a darasi na gaba.